السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna ranar Juma'a, 5 ga watan Ramadan, 1445 Hijiriya, kuma yau muna 15 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya, wanda wannan shine zama mu na huɗu a wannan majalisi mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, majalisin unguwar Rogo, inda babbar headquarter ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Sokoto take, a wannan birni mai albarka na Sokoto. Muna Suratu Yunus, aya ta 61 da 2. To jiya mun karanta ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yau za mu ƙara maimaita su domin karkare abin da suke ɗauke da shi na shari'a da kuma bayani. Bismillah ala.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
To Allah subhanahu wataala ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ku saurara ku ji magana mai muhimmanci, lallai waliyan Allah babu wani tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, kuma ba bakin ciki a tare da su. Ba su jin tsoron abin da za su tarar a gaba, kuma ba sa bakin cikin abin da suka bari a baya. Lahumul bushra fil hayati dunya, bushara ta tabbata a gare su fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirah, kuma bushara ta tabbata a gare su a ranar lahira. To mun yi bayani akan albishir ɗin da Allah subhanahu wataala ya musu a duniya. To duk bayanan da muka yi jiya bayani ne akan abu ɗaya daga cikin abubuwan da Allah yake musu albishir a duniya, na cewa ga abin da za su tara a lahira. Shi kuma albishir ana yi ne don a faranta maka rai, a sanya maka jin daɗi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Dharr Al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa an taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, ar-rajulu ya'malu al-amala min al-khair, akan samu mutum yayi ayyuka irin na alheri, wa yahmaduhu nasu, sai mutane su ɗora yi masa, wato su dinga yabansa akan wannan aikin da ya yi. Shi aiwa na ya kyauta, aiwa na mutumin arziki ne, aiwa na abu kaza. Shi dai ba shi ya sa su ba, wataƙila ba shi aikinsa a ɓoye, amma aikin ya fito fili. Misali, kamar a ce aiki na addini irin wannan na wa'azi da ilmantarwa da ayyuka na agaji, wanda wata ƙungiya ta taimakekeniya kamar irin JIBWIS ta ɗauki gabarar yi, to sai ta tafi ta nemo kuɗaɗe, ta je wajen Alhaji wane da honorable wane da malam wane, suka ba da wannan kuɗin daga cikin Ƙa'idojinsu na gudanar da aikin, watakila akwai bayanin cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Shi wannan wanan kawai ya bayar ne saboda Allah. Sai a zo a cikin jama'a sai a ce, to jama'a, a yi wa wane addu'a, ya yi abu kaza. Ya ce, Allah ya saka mar da alkhairi, kai ai wane ya kyauta, shi dai ba shi ya sa ba. Ko kuma watakila abin da ya yi ɗin ne ya fito fili, dole dama a fili ake yin sa. Kamar misali a ce shugaban ƙasa ne, a irin yanayin da ake ciki na taɓarɓarewar tsaro da kuma rashin tabbas na tsarin tattalin arziki, sai shugaban ƙasa ya zo masallaci na ƙungiya, sai shugaban ƙungiya ya tashi a gaban jama'a, ga shugaban ƙasa ya gaya masa wata gaskiyar da ba kowa ne zai iya gaya masa. Hakika kowa zai ji daɗi, sai a taho ana cewa, a ai kai wannan ya kyauta wallahi, abinda ba zagi ba, ba cin mutunci ba, dama mimbari wuri ne na wa'azantarwa, ba kuma tozartarwa da tonan asiri ba. Iya damar da yake da ita na ce, to shugaba, mun wa al'umma nasiha su ji tsoron Allah su yi biyayya, to kuma muna yi muku nasiha akan cewa ku ji tsoron Allah, mutane suna cikin yanayi kaza da kaza da kaza, watakila labari baya isa zuwa gare ku, to in ba ku sani ba ku sani. Shi shugaba ya riga ya yi. To an watse, sai mutane su dinga, kai wannan shugaba Allah ya masa albarka, ai mutum dattijo kenan. To sai aka tambaye maza su irin wannan abin da ake yaban mutum ba shi yasa a yabe shi ba, wai wannan abin ya yake ne shi kuma? Sai manzo Allah sama yake, tilka ajulu bushral mu'min. To ai wannan albishir ne na gaggawa da yake zo wa mumini kafin a je lahira. To da haka aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya, to in dai kai nagari ne mummuni waliyi, to ka je kai ta aikin, Allah zai gani kuma zai nuna a gani kuma za a faɗa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa, wa qul i'malu fasayarallahu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون ورسوله والمؤمنون ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa qul i'malu, ka gaya musu cewa ku dai ku yi aiki. In za ku yi aikin ku nufi Allah da aikin ku, kar ka kuskura ka yi aiki dan a gani ko dan a faɗa, kai dai ka tsaya ka kyautata aiki. Fasayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku. Wa rasuluhu, sannan ku sahabbai da kuke da rai a lokacin in kun yi aikin manzon Allah sama zai gani, kuma manzon Allah sama in ya gani yakan gode, yana godewa. To idan kuma manzon Allah sallama ya kaura ya koma ga Allah ya rasu fa ya za a yi kenan? Wasu malamai suka ce har yanzu dai in kuka yi ayyuka na alkhairi ana kaiwa manzon Allah sama ya gani. Ga hadisi nan manzo Allah sallama, duk da cewa malamai sun yi saɓani akan tabbatar hadisin, amma dai irin su Imam Nawawi da wasu su sun ga cewa hadisin fi darajatul qabul insha Allah, wanda manzo sun ake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, rayuwata ita tafi alkhairi gare ku, haka rasuwata ma haka. Tu'radu a'malukum, tu'radu alayya a'malukum, ayyukanku da kuke aikatawa ana hasko min su in gani. Fama kana min khairin hamidtullah, duk aikin da kuka yi na alkhairi in na gani sai in gode wa Allah. Wa ma kana ghaira zalika, wanda yake kuma ba wannan ba, istaghfartu lakum, sai in nema muku gafara. To wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, manzo ma zai gani, wal mu'minuna, sannan mu'minai ma za su gani. Su kuma mu'minai in sun gani ba za ka hana su su faɗa ba. To wannan ita ce bisharar da haka Allah ya soka da alkhairi sai sa mutane ma su ga aikin naka su ta yabawa suna addu'a. Amma in ka je kai kake nemowa don ka nuna wa mutane, to fa wannan in dai ba kana yi ne don tabbatar da sauke nauyi da amana ba, kamar wanda aka danka masa wata amana kuma ya zama amanar tana buƙatar sai an faɗi cewa an sauke ta, in dai ba irin wannan ba, nuna aikin alkhairi riya ne. To wannan lahumul bushra fil hayatid dunya din, albushir din da Allah yake musu a rayuwar duniya, bayan wa'ancan da muka yi bayani jiya, a ƙara da wannan nabi shine In sun yi aiki, Allah ya haska wa muminai su gani kuma su yabe su. To akwai bishara ta uku kuma, shine Allah subhanahu wata'ala yakan kwantar musu da hankali ta hanyar nuna musu wani abu a mafarki. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, illa al-mubashirat. Annabta ta ƙare gaba ɗaya, annabta ta ƙare tunda aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba wani wanda ya rage da za a aiko shi a matsayin annabi. To sai dai shi annabi akwai abubuwa da yawa da yake da su. Daga cikin abubuwan da yake da su akwai abin da Allah yake nuna masa abin da zai faru ko abin da zai kasance. Wani a aiko masa da wahayi, a aiko mala'ika kai tsaye, wani kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa a cikin mafarki. To wayannan abubuwan su suka haɗu, suka haɗu, suka bashi matsayi na annabi. Allah ya zaɓo shi, ya bashi annabta, yana saukan masa da wahayi, yana masa ilhama, yana buɗa masa ya ga abu kaza, yana masa bushara ta hanyar mafarki, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Abubuwan da Allah yake masa suna da yawa, wanda daga ciki akwai bushara ta hanyar mafarki. To sai manzo Allah sun ce, to a abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan na annabta gaba ɗaya sun ƙare, illal mubashirat. Abu ɗaya ne Allah ya ban muku shi, akan samu wasu a cikin ku shine suke da shi, shine waɗanda ake musu bishara da nuni akan waɗansu abubuwa. To sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, menene al-mubashirat din? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ar-ru'ya salihah, mafarki mai kyau. A wata ruwayar yaraha al-mu'minu aw tura lahu. Wannan ruwayar Abu Huraira kenan, Allah ya ƙara da a gare shi, inda al-Bukhari. Wa inda Muslim an Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa manzo Allah yake cewa ya ayyuhan nas, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwati illa ar-ru'ya as-salihatu yaraha al-muslimu aw tura lahu. Ba abin da ya rage kuma na irin abubuwan da annabawa suke da su wanda aka ban muku sai mafarki, wanda kyawawan mafarkai da mumini yake gani ko kuma a gano masa. To ‘yan uwa, game da abin da ya shafi al'amarin mafarki, mafarki yana ɗaya daga cikin wata sima ta waliyan Allah da Allah ya yarda da su, kuma yakan zama bushara musamman idan nagari ne mafarkin. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Bakrata, a hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Qatada Al-Harith ibn Rabi'i, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ar-ru'ya min Allah, mafarki da kake ganin sa mai kyau min Allah, daga Allah yake, wal hulmu min ash-shaytan. Amma in kaga mafarki mai tsoratarwa, to shi kuma wannan ba daga Allah yake ba, daga shaytan ne. Al'amarin mafarki yana da matuƙar muhimmanci, kuma Allah ya keɓanci wasu daga cikin bayinsa da shi. Shi yasa Qur'ani yake ta yi mana nuni zuwa ga mafarki. Misali, Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da irin abin da ya faru a gare shi na mafarki. Falamma balagha ma'ahu sa'ya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني أني أرى في المنام أني أذبحك.
Inni ara fil manami anni azbahu.
إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تري.
To kun ga kowa ya san wannan kissa ta Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Annabi Ismail. A mafarki Annabi Ibrahim ya ga abin da ya faru. Kowa ya sani Suratu Yusuf kusan mafi yawanta mafarki ne a ciki. Mafarki na farko, mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam a farko farkonta da ya ga taurari 11 da rana da wata su ne masa sujada. Mafarki na biyu, mafarkin matasan nan a cikin kurkuku da suka yi mafarki. Ɗayansu ya gan shi yana matse kayan marmari yana yi wa ubangidansa abin sha. Ɗayan kuma ya gashi yana ɗauke da gurasa a kansa, tsuntsaye suna ci.
Mafarki na uku kuma shine episode na ƙarshe, shine scenario na ƙarshe ko scene na ƙarshe a cikin episode ɗin, shine mafarkin sarkin garin da ya ga shanu guda bakwai da zangarniya guda bakwai, shanu guda bakwai masu ƙiba da shanu guda bakwai ramammu, da zangarniya guda bakwai kwarra koraye, da kuma zangarniya guda bakwai busassu. Ƙarshe dai duka Annabi Yusuf ya haɗe ya fassare mana waɗannan mafarke-mafarken. Sannan Allah ya ba mu labarin mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda a sanadiyarsa aka fita umara, ƙarshe aka tare su aka yi sulhun Hudaybiya. Laqad sadaqa Allahu rasulahu.
لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya. Lalle Allah ya gaskata manzansa da mafarki bil haqqi, cewa mafarkin nan gaskiya ne. To kaga a nan ko a iya nan aka tsaya zaka san mafarki yana da nasa mahimmancin. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam a azumi na wata, azumin watan Ramadan, wata rana sahabbansa suka yi wannan ya mafarki cewa ranar 27 ce, wannan ma ya mafarki cewa 27, wannan sai manzo Allah ya ce ara ru'akum qad tawata'at ala hadhihi al-ashr, na ga kusan dukkan ku kun yi mafarki ko mafarkin ku ya dace akan cewa daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe ne. To a sanadiyar haka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada musu cewa daren Lailatul Qadr zai zo a goman ƙarshe, wanda kuma wannan ya riga ya zama wani shi'ar na addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi da kansa ya faɗi cewa samuwar sama natija ce ta mafarki. Yace ana da'watu abi Ibrahim wa busharatu Isa wa ru'ya ummi allati ra'at. Da mafarkin da gyatumata ta gani, kun ga Allah ya haska mata, ta hango wasu abubuwa, ta gano manya-manyan benaye da gine-gine na Kisra da kaza da kaza, duk a mafarki. Kuma manzo Allah ya tabbatar da mafarkin. Gashi a lokacin ba aiko shi ba sallallahu alaihi wasallama, amma kuma manzo Allah ya tabbatar da mafarkin. Manzo Allah sallama yana yin mafarki, kuma ana yin mafarki a zo a gaya masa, kuma yana fassara mafarkin. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Samura, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa a cikin abin da manzo Allah sallama yake yawan yi mana shine idan an idar da sallah asuba sai ya waigo sai ya ce mana a cikin ku akwai wanda ya mafarki? In akwai sai mutum ya faɗa sai a fassara masa. Ya ce wata rana an idar da sallah manzo Allah ya ce akwai wanda ya mafarki a cikin ku? Aka ce ba wani, kowa ya shiru. Sai manzo Allah ya ce to ni ku tsaya na yi mafarki. Ina kwance sai ga wa'yansu sun zo min, sai suka kama ni, sai suka tafi da ni, mala'iku ne, su biyu ne. Sai muka tafi, muna cikin tafiya sai gashi mun zo wani waje, a wurin sai muka tarar da wani mutum ana saka wani makami ana farɗe masa muƙamuƙinsa. In aka saka sai a farɗe masa muƙamuƙinsa har sai an kai ƙeyarsa, sai a fito da makamin, sai a luma masa a karan hancinsa, sai a farke masa shi sai an kai ƙeyarsa, sai a cire, sai a danna masa ido, sai a farke masa har sai an kai ƙeyarsa. Wannan duk a ɓangaren dama. Sai a dawo hagu ma sai a yi masa haka. Kafin a gama da hagun damar ta warke. Sai na ce subhanallah, wayannan kuma suwaye? Sai suka ce mana mu tafi, mu tafi, mu tafi. Sai muka ci gaba tafiya. Muna cikin tafiya ce kuma sai na zo na tarar da wani mutum yana ɗauke da wani mulmulallen ƙarfe mai nauyi. Nan kuma ga wani mutum a ƙasa, sai wannan mutumin ya taka ya taka, sai ya hau sama, sai ya saita kan wannan mutumin, sai ya wurgo masa wannan ƙarfen, sai ya rugurguza masa kai, sai ya sauko, sai ya bi wannan ƙarfen, sai ya ɗauka, sai ya sake komawa. Kafin ya koma kan ya haɗe, sai ya sake wurgo masa. Na ce subhanallah, wa'annan kuma suwaye? Aka ce mu tafi, mu tafi. Muka ci gaba da tafiya. Muna tafiya sai kuma na ga wani kogi na jini, ruwan jini ne a ciki, da wani mutum a ciki yana ta ninkaya yana ƙoƙarin ya taho bakin gaɓar kogin. Ga wani kuma a zaune a bakin kogin da duwatsu a hannunsa, da zarar wannan ya matso sai ya danna masa a baki, sai ya sake dilmiya shi a cikin ruwa. In ce a'udhu billahi, wa'annan subhanallahi, wa'annan kuma suwaye? Qala li intalik, sai ce mu tafi. Muna tafiya ce sai kuwa muka zo bakin wani tanderu, irin inda ake gasa biredi ko gurasa. Wuta tana zaɓaɓɓaka a ciki, kuma sai na tarar da waɗansu mutane maza da mata tsirara a ciki, an banka musu wuta. Idan Harshen wutar ya taso ya taɓa jikinsu, sai ka ji suna wata hargowa bawwadu ko mai banƙaye. Sai suka nuna mini, sai suka ce to yanzu za mu fassara maka abin da ka gani nan ɗin nan inda kake aljanna ce, wancan kuma gidan naka ne. Sai ya ce kuka ku banna in shiga mana. Sai suka ce naka ne, za ka shiga amma ba yanzu ba. Suka ce wancan mutanen da ka gani kuma masu jiki iri biyu mutane ne da khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, da ƙarshe sai Allah ya musu afuwa. Wancan dattijo da ka gani kuma Annabi Ibrahim ne kakanka, yaran da ka gani gaba gare shi kuma 'ya'ya ne waɗanda suka mutu kafin su balaga, mana an kai su makarantar Annabi Ibrahim kenan da ake faɗa ko wanda maza sama a cikin addu'ar a mamaci in yaro ne yana cewa waj'alhu fi kafalati Ibrahim, Allah ka sanya shi a ƙarƙashin renon Annabi Ibrahim. Ya ce to amma mutumin da ka gani yusharsharu shidquhu ila qafahu wa min kharruhu ila qafahu wa aynuhu ila qafa, mutumin da kaga ana farke masa muƙamuƙi da karan hanci da ido, to wannan shine wanda allazi yakdhibu kidhbatan fatablughu al-afa, mutumin da zai yi ƙarya amma kankace me wannan takara ɗaya duniya an sani. Wallahi da ana mamaki ya za a yi mutum ya ƙarya ta kara ɗaya duniya, amma yanzu da ya shiga Twitter ko ya shiga Facebook ko TikTok ko ɗaya daga cikin platforms yana yin ƙarya sai ta karaɗe ko ina a duniya. Fatablugul afaq, to su ne za a yi musu wannan azabar a kabari. Sai shi kuma wanda ka gani ana rugurguza masa kai, shi ne wanda Allah ya bashi Qur'ani amma ya je shantake baccinsa, bai tashi ya yi aiki da shi ba, ya yi ƙiyamar laili duka baya yi. Shi kuwa mutumin da ka gani ana dilmiya shi a kogin jini shine wanda yake cin riba. Su kuma wanda kaga ana babbaka su a cikin tanderu su ne mazinata maza da mata. To wannan kaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ba wa mafarki mahimmanci, saboda annabi ne ya kuma fassara abin da ya gani a mafarki. Ɗaya daga cikin sha'air na musulunci shine kiran sallah. Asalin kiran sallah a mafarki aka fara tabbatar da shi. Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbihi shine ya kwana da wani abu a zuciyarsa, saboda ya ji manzo Allah sallama yana ƙoƙarin neman abin da za a dinga, saboda mutane sun yi yawa a Madina, an fara yawa, ana so a ga ya za a yi a dinga kiran mutane bai ɗaya su taho sallah. To ana ta tunani, wasu sai suka ce a samu ƙaho a dinga busawa. Sai manzo Allah ce wannan ƙaho Yahudawa ne suke amfani da shi. Aka ce to abinda za a samu ƙararrawa a dinga kaɗawa. Za ce ai ta kuma ƙararrawa ta Kiristoci ce. To an tashi dai ba a kai ga matsaya ba, yana yin bacci sai ya ga wani mutum ɗauke da ƙaho. Sai ce kai bawan Allah, a tabi'un naqus, kana sayar da ƙaho ne? Sai ce me za ka yi kai kuma da ƙaho? Sai ce zan siya ne in kai wa manzo Allah sallama dan a dinga amfani da shi a kira mutane dan su yi sallah. Sai ce to ko in koya maka abin da ya fi ƙahon muhimmanci, idan kun tashi sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, so huɗu kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ƙarshen kiran sallah. Sai ce in kuma za ku tayar sai ku ce, sai ya gaya mai. Ai Abdullahi ibn Zaid yana tasowa da safe sai zo ce ya Rasulullah, ai ga abin da na gani a mafarki. Sai manzo Allah ce innaha ru'ya haqqin insha Allah, wannan mafarkin gaske ne. Maza maza je ka ka samu Bilal wanda yake gulama Abi Bakrin, fa innahu andamin ka sautan, domin ya fi ka daɗin murya, ka koya masa. Sai Abdullahi bin Zaid ya je koya wa Bilal, shi kuma Bilal ya dawo yana kiran sallah da wani abu. Kaga wannan bushara ce Allah ya musu ta cikin mafarki, kuma suka yi amfani da ita, ko in ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi amfani da ita kuma ya zama alkhairi. Saboda mahimmancin mafarki ya zama idan an yi shi ba lalle ne abin da aka gani a mafarkin shine a zahiri ba, yana da abin da ake kira ta'awil ko kuma ta'abir, yana da fassara. Ko farkon mu'abbir na ru'a a wannan al'umma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Bayan nan a cikin sahabbai Abubakar radiyallahu anhu ya kware a wajen fassara mafarki, qalla ma yukhti.
Zai wahala ya fassara mafarki, yana cikin abin da ake yabansa da shi a cikin tarjamarsa. Daga cikin wanda suka kware a fassara mafarki akwai Ummuna Aisha, Allah ya kare da a gare ta. Akwai da yawa daga cikin sahabbai waɗansu Allah ya ba su wannan baiwa. A duniyar tabi'ai ko an sami irin su Muhammad ibn Sirin, Allah ya ji kansa da rahama. Gashi mutum ne mai taka tsantsan, zai yi wahala ka zo neman fatawa ya yadda ya baka, amma ma ajra'ahu fi ta'birir ru'a. Kuma wani abin ta'birir ru'a din yadda ka san kamar ilham ne Allah yake musu. Wata rana wani ya zo ya yi mafarki, ya zo ya gawa Ibn Sirin, ya ce na yi mafarki ina kiran sallah. Sai ce za a yi hajji da kai, tashi ka tafi, za a yi hajji da kai. To can wani koji ya koya shi ma sai zo ce alaga ta malam, ni ma na yi mafarki ina kiran sallah. Ce kai kuma za ka yi sata, za a kama. Aka ce to ya aka yi haka kuma? Ya ce ai shi wancan da yake mutum ne nagari, yanayin mafarkin nasa sai muka fassara shi da faɗin Allah wa azzin fil nasi bil hajj. Kaga an faɗi azan, an faɗi alhajj. Shi kuma wancan sai muka fassara masa da faɗin Allah subhanahu wataala thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariquna. Saboda haka shi mafarki yana da wannan. Akwai waɗanda suka iya fassararsa, kuma in sun fassara shi zaka ga in dai mutum ya ƙware Allah ya bashi, za ka ga mafarkin nasa ne. Shi yasa mutane na gari yawanci in sun yi mafarki mai kyau to tafiya suke yi a fassara musu idan ba sa cikin wanda Allah ya hore musu. Al-Imam Shaukani, Allah ya ji kansa da rama, ya ce a kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa, yana tarjamar San'ani, Al'amir San'ani mai littafin Subul Salam. Sai Shaukani yake cewa na yi mafarki, ya faɗi shekarar da ya mafarkin, shekara ta 1100 kaza da nawa, ya faɗi shekarun. Ya ce sai na yi mafarki, sai na ga San'ani a cikin mafarki. Shi kun san Shaukani shine mai Nailul Autar ko Sharhin Muntaqal Akhbar. Ya ce da na yi mafarki sai na gan shi, sai ina kan abun hawa, shi kuma yana ƙasa. Muka yi ta sa'insa akan dole sai na sauka ya hau. Ya ce min a'a, ba zan sauka ba, a haka za mu ci gaba da tafiya. Ya ce to ana haka sai yake tambaya, sai nake tambayarsa tunda ya san ya mutu. Ya ce ya malaman hadisi kuwa? Sai ce ai duka Allah ya ba su aljanna, Allah ya ba su aljanna saboda wannan gwagwarmayar da suka yi wajen kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duka Allah ya ba su aljanna. Sai ce to ya ce sai muka yi dogon zance da shi a cikin mafarkin. A cikin abin da nake iya riƙewa sai yake ce min daqiqil isnada wa ta'annaq fi alfazi hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kaga algafarta malam, in ka zo ka san Shaukani yana cikin waliyan Allah, kuma wannan bushara ce Allah ya masa a cikin mafarki. Tilka abin nan lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat. Yace sai na gane akwai wani karatu da nake gabatarwa a masallaci, ya faɗi masallacin, yace dandazon mutane dubbai ne suke halatta wannan karatun. Yace to da naga kuma a ciki akwai manyan malamai, akwai kuma gama garin mutane. To saboda haka yace sai nake tunanin to gwanda kawai dan dinga bayani sama-sama, ina dan faɗar hukunce-hukunce don mutane su gane, amma kada in dinga zurfafa wajen tsefe ilimi da baje kolin karatu. To kamar yana nuna mun wancan tsarin da nake yi ba shine daidai ba, in dawo wannan tsarin daqiqil isnada wa ta'annaq fi alfaz hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shaukani yace kamar ishara ce ake min akan tsarin nan na farko, wannan tsarin da na ɗauka saboda wai mutane kan su gane in daina yin sa, in dawo in zuba karatu kawai. Ya ce to amma abin da ban gane ba a mafarkin da ya rungume ni ya fashe da kuka, ban gane me yake nufi ba. Ya ce sai na ɗau ƙafa na tafi wurin wasu daga cikin bayan Allah da Allah ya hore wa fassara, sai na gaya musu ga mafarkin da na yi. Sai malamin ya ce min alama ce ake nuna maka cewa abin da ya faru a kansa na jarabawa kai ma zai faru a kanka, ka shirya. Ya ce ba a daɗe ba sai ga jarabawar ta faru.
Ya ce kuma alhamdulillahi muka yi juriya, kuma Allah ya sa jarabawa ta zo ta wuce. Kaga wannan bushara ce Allah ya gwada masa. Shi yasa ake kwaɗaitar da mu almajirai akan mu zama muna da alaƙa da littafi. Kar mu zama alaƙar mu ta fi ga abin da muke gani muke karanta a social media a yau. Ko misali kake so ka bayar, akwai misalai na gaske waɗanda idan ka ɗauko su kai amfani da su, kai kanka za su ƙara maka imani, balle ko mai sauraron ka. Amma in ka dogara da ran nan na ga kaza, ran nan ma aka ce min kaza, ran nan muna waya aka ce min kaza, na karanta a shafi kaza, wallahi wannan ba malinta ba ce. Ka dai duba Shaukani, ka ji labarinsa, sai ka ji gaba ɗaya kashe maka jiki. Kuma ya isa ka buga misali da shi, tunda shi wali ne min auliya illa. To don haka mafarki yana da matuƙar mahimmanci, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙirga shi daga cewa wani juz'un ne min 46 juz'an minan nubuwa. Wato idan matakin annabta sai mutum ya kai ya haura matakai 46, ko kuma a wata riwayar 70 juz'an, ar-ru'ya salihah juz'un min 70 juz'an minan nubuwa. To wanda Allah ya bashi ikon yin mafarki nagari na gaske, to a cikin matakan annabta Allah ya bashi ɗaya, sai dai fa daga nan ba zai huce ba. Da haka ba wanda zai zama annabi, an rufe annabta daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma har yanzu Allah yana ware wasu daga cikin bayinsa ya nemi musu albishir tun a duniya. Shi yasa Allah ya ce lahumul bushra fil hayati dunya. Allah subhanahu wataala ya nemi musu zuwa ya haska su. Wannan shine mafi ƙarancin abin da za a yi musu. Amma bayan mafarki akwai abubuwa da yawa waɗanda suna kama da mafarki. Akwai kashafi da Allah yake wa bayinsa. Shi kashafi ƙasa yake da wahayi, mukashafat, wanda mutum ne sai Allah ya haska masa, ya bashi wata basira da hangen nesa, ya yi amfani da dalilai ƙanana da ake iya ganin su, ya gano wani babban abin da in ba irinsa ba wanda zai iya ganewa a dukkan al'amura na rayuwar duniya. Wataƙila wani abu ne ya taso lokacin da guguwar Shi'a ta taso, sanda shugaban jagorancin Shi'a ya taso ya shigo da maganar a haɗe kai a yi musulunci, Islama wa musulunci ɗaya ne, musulmai ɗaya ne, ba bambanci a addininmu. Duk masu son addini suka shiga, aka shiga ɗariƙu ma 'yan ɗariƙa aka gwada musu cewa su ajiye bambanci tsakaninsu, ƙadirawa, tijjanawa, 'yan uwan juna ne mu, ana ta waƙoƙi. Wallahi akwai malamai nitsatsu da suka ce wannan tafiyar ba inda za ta, wannan tafiyar ba inda za ta, ku bi a sannu, ku bi a hankali. Wasu ba su hana 'ya'yansu ba saboda abu ne na addini. Yanzu nan za ka iya shiga jarabawa, in ka hana yaro abin addini zai iya fanɗare maka. To amma dai suna jan kunnensu akan ku bi a hankali, ku yi takatsan su. Tuni Allah ya yaye musu hijabi saboda dalilan da suke gani na kusa-kusa da kuma wannan walittakar da Allah ya ba su. Allah bai yanzu Malam Abubakar kuma Allah ya ji kansa da rahama, tun da suke sun taɓa ruftawa cikin irin wannan abu, suna gefe ana yin komai, amma suna wa'azi kuma suna faɗakarwa, suna tsoratarwa. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Muhammad Bamba na BUK, lokacin da wannan guguwar ta taso bai taɓa ruɗuwa da ita ba, kuma ba shi kaɗai ba, da yawa daga cikin arrasikhuna fil ilm. Sai gashi ba a je ko ina ba, ba a shekara 20 ba ko watakila 10 ma, sai da aka yi uwar watsi, aka tantance tsakanin tsaki da tsakuwa. To wannan shine kashafi da Allah yake wa mutane. Amma shi kashafi fil ghalib yana ginuwa ne akan al'adillatul khafiyya. Sabanin abin da wasu sufiya suke ɗaukar kashafi, cewa idan mutum ya taka mataki na wilaya to yakan iya hango wasu abubuwa na gaibi ya tafi zuwa gare su kai tsaye. Wannan ba haka ba ne. Ba wani abu da zaka gani na gaibi ka iya gane shi.
Domin gaibi ba wanda ya san shi sai Allah shi kaɗai. Idan ka kafa min hujja da ayar alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, to sai mu ce su manzanni ai dama gaibin Allah yake sanar da su, sai ya zama wahayi ne a fi haqqihim. Duk abin da yake wahayi kuma an sanar da wani annabi, to annabin yana da maziyya ta sanin abun, amma ya tashi daga alghaibul mutlaq tunda Allah ya sanar da wani daga cikin halittunsa. Shi kuma annabin in ya sanar da al'ummar gaba ɗaya, to abin kuma ya zama ash-shahada, ya zama ilimi. In ya keɓance wasu kuma ya gaya musu, kamar yadda manzo Allah sama yakan yi haka idan an zo masa Allah ya sanar da shi wani abu da zai iya faruwa ko na yaƙi ko na wani abu, yakan kirawo waɗanda yake sirra da su ya gaya musu. Har yanzu abin gaibi ne bin nisba lisa'ir sahaba, amma kuma ya zama ilimi ga wannan wanda aka sanar da shi ɗin. Dama ko mu abin da muke nufi al-ghaibul mutlaq la ya'lamuhu illa Allah. Domin ko manzo Allah sallallahu alaihi ya ce walau kun, Allah ya ce ka gaya musu walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Kaga wannan nassi ne fi mahallin niza. To shi ita mukashafat tattaki'u ala al-adillati al-khafiyya, akwai dalilai waɗanda suke ‘yan ƙanana da ake dogaro da su, amma ba kowa ne ake masa kashafi ba sai wanda yake ɗan gata a wurin Allah. Wani zai zo ya karanta, ya karanta adillan, ya bi ta kan adillan, amma Allah bai nuna masa ba. To bayan mukashafat kuma akwai abin da ya kira alhadas bisin ba bitha ba. Shi kuma ɗarsawa mutum ake a zuciyarsa, wanda fil ghalib shi kansa idan aka ce ya faɗi ya aka ya gano abu kaza ba shi da dalili. Wanda manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin al'ummatan da suka gabace ku akwai muhaddasuna wanda Allah yake ɗarsa musu a cikin abu a zuciyarsu. In yakun fi hadhihi al'ummati, in dai za a same su a cikin wannan al'ummar, to fa Umar yana cikin su. Shi yasa sai na Umar sai ya zama da yawa yakan faɗi abu sai kaga ya dace da wahayi. To kuma ba a taƙaita abin akan Umar ba kawai, saboda in yakun fi hadhihi al-ummati fa Umaru, wannan yana cikin babin zikirul fard min afradil am bi hukm al-am yu'akkid wa la yukhassis. Wannan ƙa'ida ce usuliya, abu ne da zai iya faruwa akan wane da wane da wane da wane. Da Allah da aka tashi sai aka yi misali da mutum ɗaya, to ba an tattare an aje abin a kansa ba ne, a'a an buga misali da shi ne ana ƙarfafa faruwarsa a kansa. Kamar yadda manzo Allah yake cewa inna likulli ummatin aminan wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaida. Ba lalle ne Abu Ubaida ya kai sayyidina Abubakar amana ba, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma azallatul ghabara wa ma qallatul khadra rajulan asdaqa lahajatin min Abi Dharr. Amma Abu Dharr ba lalle ne fa Abubakar gaskiya ba, ko ba haka ba? Da manzo Allah yake cewa Umar ma salaka fajjan illa salaka shaytanu fajjan akhar. Ba wannan ya nuna Aliyu da Usmanu da Abubakar su kuma shaidan yana iya bin hanyar, a'a yu'akkidu ala Umar ne. Wa mithluhu, kamar yadda manzo Allah ake cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yafsuq wala yaskhaf wa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni sa'im. Amma an taƙaice shi da idza kana yawmu sawmi ahadikum, idza lam yakun yawmu sawmi ahadikum fa falyarfath, shi ma la yarfas, falyafsuq, shi ma la yafsuq. Amma dai alhukumu ya ta'akkadu ala yau zai iya ɗauke matsalar kuma, amma da wahala a tafi ba a samu matsalar ba. Shi yasa in aka gano wannan mumini ne gaskiya, in ya tsinka, in ya samu wannan bayanin yayi, to ai taka tsantsan. Sai na Abubakar Allah ya ƙara yadda a gare shi, aikin da ya ɗauko lokacin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya haska masa, ya ji cewa za a ci nasara, kuma aka yi aka ci nasara. Su sai na Umar suna ganin kamar abin ba zai yi ba, ya kamata kaza, amma ina sai na Umar ya ce da naga Allah ya haskaka ƙirjin sai na Abubakar sai na tabbatar da abin gaskiya ne. Saboda sai na Abubakar yana cikin waliyan da Allah ya yarda da su, wanda in Allah ya haska musu to ka guji kar kauce wannan abu. To wannan alhadasu kenan. Sannan akwai alfirasa. Ita kuma alfirasa shine tsinkaye. Shi yana kama da wayo da dabara. To amma wayo da dabara yana da muƙaddimat, domin galibin wayo da dabara kakan auna kaza da kaza, Amma shi tsinkaye kai tsaye ake isa zuwa ga abin da ake ganin ya dace. Wani lokacin kawai an to hanya ce ta gamu ta kasu kaso biyu. Idan Allah ya sa a cikinku akwai mumini wanda Allah ya yarda da shi cikin waliyansa, zai iya cewa ni na fi ganin abu dama ko abu wacce ta yi gabas. In an ce mai, sai ce saboda ita ce ake samun alheri, kuma sai abu sai a samu alheri. Shi yasa hadisin ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, duk da cewa Sheikhul Albani yayi hukunci akan hadisin a matsayin da'ifun jiddan, bal ma wasu turuq ɗin hadisin sun kai a ce musu turuq ne mawdu'a, amma wasu daga cikin malamai sun yi bahasi akan asalin hadisin. Akwai shehin mu Sheikh Malam Kabiru Muhammad Kabiru Kofa hafizahullah, associate professor ne na hadisi, shine deputy provost na Jami'ar Istiqama ta Sumaila a Kano, kuma su suka kafa ɓangaren hadisi namu. Yana da littafi da ya akan hadisin firasa, wanda shi ya tafi a duk da cewa sun yi saɓani da shi da Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya, akan hukunci akan cewa hadisin firasa hadisi ne hasan. Amma dai ala kulli hal bahithi ne kuma ya yi bincike, kuma hadisin dai yusta'nasu bi ma'anahu, cewa mumini yakan iya hango abu yayi firasa, kuma in yayi firasan nan zai wahala ya tsallake wannan firasa. Sannan akwai abu da kira ilham. Al-ilham kuma shine Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da ƙudurarsa sai ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa, sai ya kimsa musu wani ra'ayi da tunani akan abin da zai yi ɗan adam ya yi zaɓi a kansa, ba wai akan saukar da wani abu sabo na shari'a ba. Misali, mu zauna a nan ko kan mu zauna a nan, sai Allah ya kimsa wani akan ya haska masa alkhairin zama a nan ɗin, kawai sai ya ce zama a nan shi ya fi, kuma sai a zauna sai a samu alkhairi. Sana'a kaza ita tafi dacewa da wani, wani da ya nufi ɓangare kaza a ɗauke shi daga nan a mai da shi ɓangare kaza, a nan zai yi amfani, kuma sai kaga an ɗauke shi an mai da shi ɗin ya yi amfani. In aka ƙi kuma sai a gaba a samu abin da ake so ba. To wannan duk suna faruwa ga waɗanda Allah ya zaɓa cikin auliya'ullah, kuma duka sukan zama bushara. To amma mu dawo batun mafarki. Manzo Allah sallallahu ya ce wanda suka fi gaskiya a magana ta yau da kullum, to gaskiyarsu kuma ta fi yawa a mafarki. Da haka idan har kana so mafarkinka ya zama gaske, ka zama cikin waliyan Allah, to ka zama mai gaskiya. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rama, a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya wani bahasi mai kyau a ciki yake cewa wa man arada an tasduqa ru'yahu, wanda yake son in yi mafarki, mafarkin nasa ya zo gaske kamar yankan wuka, sai ce fal yataharra sidq, ya zama duk abin da zai yi gaskiya zai faɗa. Wal ya'kul al halala, kuma ya zama yana cin halal. Wal yanam ala tahara, kuma in zai kwanta bacci yayi tahara kafin ya kwanta bacci. Wal yadhkurullah hatta taghlibahu ainu, kuma ya ci gaba da zikiri, azkar. Kun ga akwai azkar guda 14 ko 13 na kwanciya bacci wanda mai Hisnul Muslim ya tato. Amma in ka koma tsakanin azkar na Imam Nawawi da Amalul Yawmi wal Laila na Ibn Sunni da Amalul Yawmi wal Laila na Imam Nasa'i, idan ka koma da Alkalimut Tayyib da kuma hadisan da suke cikin sunan, zaka ga hadisan kwanciya, zikiran kwanciya bacci sun fi 40, kamar yadda Ibnu Taymiyya, Allah ji kansa da rahama, ya faɗa. Saboda ka tai har sai ka yi bacci, to a wannan lokacin da wahala kai mafarki bai zama gaskiya ba, sai ya zama almubashirat inda Allah ya ce lahumul bushra, to zaka shiga cikin su insha Allah. Kar ku manta, yanzu ba mu zo mu faɗi suwaye waliyai ba. Akwai waliyan Allah, akwai waliyan shaiɗan. Za mu zo mu yi bayanin Allah ya yarda. Da san da yanzu a mai girma sakatare insha Allahu zai fara hararo ni cewa lokaci ya taho, amma dai a yi haƙuri da Allah. Mafarki kala uku ne. Hazinun mina shaitan, sai mafarkin da shaitan zai zo ya kitsa maka, ya tsoratar da kai, ya razanar da kai. Sai mafarki na uku kuma shine ma yuhaddisu mar'u nafsahu, abin da yake ranka sai ka gan shi a cikin mafarki.
Sai manzo Allah ya ce fa in ra'a ahadukum ma yakrah, wanda duk ya ga a mafarki abin da baya so, falyaqum falyusalli, to ya maza ya tashi yayi addu'a. Manzo Allah ya faɗi yadda za a yi, kuma cewa kada kuma ya ba da labarin mafarkin in mummunan mafarki ne. Misali yanzu mutum ne kawai yana kwance sai mafarki, gashi an biyo shi yana cikin gudu, an zo daidai inda zai ɓuya sai wata bishiya ta tsage, sai ya shiga bishiyar tana rufewa, sai aka ce yana bishiyar nan, sai aka fara yankawa, ana yankawa, an zo dab da za a yanke kansa sai ya farka. Wannan shaidan ne kawai yake so ya razana ka kan ma ka tafi wajen mai fassara mafarki. Ko kana cikin mafarki, ana cikin mafarki da agwagi, sai a tafi kwaɗi, sai kuma a tafi jakuna, ana nan sai ka ganka a Maka, sai ka ganka ka dawo Sakkwato. Wannan shi ma duka wani hargitsin mafarki ne, adghasu ahlam kenan, baya cikin bushiral mu'min. Haka zalika idan ka shirya yin abu, in ka shirya yin abu, to kafin zuwan abu in kai mafarkin ka gan shi fa, wannan shi ma kakka wani wahalar da kanka, abinda zuciyarka take so ne ka gani a mafarki. Wata rana wani malami yake ba mu labari bil munasaba cewa wani ne ya zo wajen wani malami ya ce da Allah yana son ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. Sai malamin ya ce to a ranar nan sai ka ci wake, ya zama tun daga safe har dare abincinka wake ne, kuma a yar ɗinka ka sha ruwa, kaka kuskura ka sha ruwa. Amma sai ce to shi ya ce in Allah da in kai zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ba Allah ya je ci wake, ci wake, ci wake, bai sha ruwa ba. Washe gari ya dawo wajen malamin na a fusace ce yaya an gan shi? Ya ce ai ko tabi'u tabi'i na ban gani. Balle ya zo kan sahabi, balle ya zo kan manzo Allah. Ya ce a anya kuwa kana son annabin ne? Ya ce wallahi ina son annabi kuma ban gan shi a mafarki ba, kuma duk sharaɗin da ka sa. Ya ce wani mafarki ka? Ya ce ai kawai sai in yi mafarki gashi nan na faɗa cikin wata ƙorama, sai in yi mafarki ana watso min ruwa. Ya ce ai ruwan kake so ne a ranka, abin da kake so, abin da lada yake so da shi yake fara kiran sallah, in ji Bahaushe. Saboda haka yawanci in kana son abu zaka dinga ganin shi a cikin mafarki. Wani kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Rawdatul Muhibbin, wani sarki ne aka kawo masa kuyangi. To a ciki akwai wata baiwa, sai wani ɗansa ya ƙyalla ido sai ya ganta, sai gaba ɗaya zuciyarsa ta rataye akan wannan baiwa, sai ke neman ya zai yi aure ta. Sai sarkin ya gane, kuma ƙa'idar shi ne in har ya ce zai auri baiwa zai gadon musu da ƙasƙancin da ba yadda za su. Sai sa aka raba tsakaninsa da wannan baiwar, aka kai ta can wata uwa duniya, baya ganin ta ba ta ganinsa. Ya zama kullum in ya kwanta sai ya dai mafarkinta. Saboda me? Saboda yana santa a ransa ne aka raba su. Sai rubuta mata wasiƙa, wa laqad ra'aytuki fil manami ka annama asqaytini min ma'i fi baridi wa ka anna kaffaki fi yadi wa ka annama bitna sawiyan fi firashin wahidi. To me zai faru? Dama haka ne zai faru. Ya ce haqqan ra'aita wa kullama absartahu satanaluhu minni bi raghmi hasidi ila akhir ma hunalik. Da haka abinda kake so a zuciyarka shi kake gani a mafarki irin wannan. Saboda haka mafarki uku kakka damu da shi, da abinda kake so, da abin da kake tsoro, da wani abu da ya taɓa faruwa. Dan ka gansu a mafarki kakka wani damu, saboda shi mafarki yana da wannan. Mafarki yana da ƙa'idoji wurin fassara, amma babu lokacin gaskiya da za mu iya magana akan fassarar mafarki, kuma ba darasi muke akan mafarki ba, shi yana buƙatar a ware masa darasinsa mai zaman kansa. Amma dai akwai ladubba na fassarar mafarki, akwai ladubba na in mutum ya mafarki ya kamata yi, akwai misalai da sauransu da yawa. Idan aka zo aka gaya maka mafarki, in kana so ka kubutar da wanda ya gaya maka mafarkin, ko da ka hango akwai wata damuwa a cikin mafarkin, ka ce khairan insha Allah. Saboda wata mata ta zo wajen Annabi sallama ta tambaye shi, ta ce masa ta yi mafarki kaza da kaza, manzo Allah ya ce mata khairan insha Allah. To ita matan nan sai take so a yi mata ƙarin bayani, sai ta wuce wajen Nana Aisha. Nana Aisha kuma ba a yi mata wahayi, ba ta da ƙwarewa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ta gaya wa Nana Aisha cewa ta yi mafarki bangon gidanta ya faɗo kuma ta yi ɓari. Sai ta ce to in dai kuwa mafarkin nan da kika yi haka ne, mijinki da ya tafiya ba zai dawo ba.
Kuma sannan zaki haifi ɗa zai zama kaza. Sai matar nan ta zauna tana ta kuka. Sai da manzo Allah ya zo ya ce wannan baiwa Allah fa, aka ce ai ta yi mafarki ne ta je wajen Nana Aisha ta fassara mata. Ta ce kash, sai ce Aisha, idan aka gaya wa ɗayan ku mafarki irin wannan ba sai ya ce khairan insha Allah ba? Ya ce khairan insha Allah, kakka je ma ka fassaro wa mutum. Maza su ya ce shi mafarki yana kan bakin tsuntsu ne, tsuntsu ne yake tashi da shi kafin a fassara shi. Fa idza ubbirat, ana fassara shi, waqa'at, zai faɗo. Saboda ka mafarki gaske ne, ka guji mafarki musamman na mumini. To lahumul bushra da Allah ya ce, sai malamai suka fassara shi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shine kyakkyawan mafarki da bayan Allah suke yi na gari. Yau ma dai Allah ya kaddara ashe ba za mu ƙara gaba ba, sai mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu gobe kuma sai mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.